Sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wani hadisi wanda yake nuna cewa asarar lahira ta fi ta duniya. Wata rana wani mutum ɗan kasuwa mai zuwa fatauci zai tafi fataucinsa, sai ya zo gun jikan manzon Allah Imam Sadiq alaihi salam, sai ya ce masa, ina so zan yi tafiya ne, amma ina son ka min istihara, shin akwai alkhairi a cikin tafiyan nan ko babu? Sai Imam Sadiq alaihi salam ya ce masa, babu riba a cikin tafiyan nan, don haka zama a gida ya fi riba. Sai wannan mafataucin ya yi watsi da maganan jikan manzon Allah Imam Sadiq alaihi salam, sai ya yi tafiyarsa. Ilai kuwa yana zuwa sai ya yi ciniki sosai, sai ya samu riba mai yawa. Bayan ya dawo gida, sai ya je gidan jikan manzon Allah Imam Sadiq alaihi salam yake ce masa, ka tuna lokacin da zan yi tafiya na zo wurinka na ce ka min istihara, shin akwai riba ko babu? Sai ka ce babu riba sai dai faɗuwa da asara. To gashi kuma yanzu na je na kuma samu riba mai yawa, sannan kuma sai na kuma samu riba mai yawa. Sai Imam Sadiq alaihi salam ya ce masa,